Kala Malik, Imam Malik ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, lamarin da aka gamu a kansa a wajenmu, wanda aka gamu a kansa a kai ake ba da fatwa, fi man sallama fi raqiqin, dangane da wanda ya sautu game da bawa, au mashiyatin ko kuma dabba, au urudin ko kadarori. Fa iza kana kullu shay'in min zalika mawsufan, idan kowane abu daga wannan da aka ambata ya zama mausufan, an san sifarsa, an sifanta shi, an yi bayanin sa filla filla, fa sallafa fihi ila ajal, sai ka ba da sautu game da wannan abun ila ajalin, zuwa wani lokaci. Fa halal ajalu, kawai sai lokaci ya zo. Fa innal mushtariya, to shi wannan da ya saya, la yabi'u shay'an min zalika, ba zai sai da wani abu na daga haka ba, min allazi ishtarahu minhu, daga wanda ya sayi kayan daga wajensa, bi aksara min as-samani allazi sallafahu fihi, da fiye da kuɗin da ya sayi wannan kayan da shi, qabla an yakbida ma sallafahu fihi, kafin ya karɓi kayan da ya yi sautin game da su. Wa zalika annahu idza fa'alahu, idan ko yayi haka, fa huwa riba, to wannan shine riba. Saral mushtari, sai ya zanto shi wannan da ya sayi kayan tun farko, in a aqallazi ba'ahu, idan ya ba ma wanda ya sayar mai da kayan dananir, ya ba shi dinarori, au da rahima ko dirhamai, fantafa biha, ya amfana da su, sai ya zama kamar ka ba shi kuɗi ne ya yi amfani da shi. Falamma hallat alaihi sil'a, lokacin da kuka yanka cewa za a kawo ma kayan, da ya zo, walam ya qabida hal mushtari, kai da ka sai kayan baka karɓa ba, ba a hamin sahibi, kai ma sai ka ce to ka sayan masa bi aksara mimma sallafahu biha, da fiye da abin da ka saya daga wajensa. Fasara an radda ilaihi ma sallafahu, sai ya zama kamar ya dawo ma da kuɗinka ne, wa zadahu min indihi, ya ƙara maka wani abu. Kawai musayar kuɗi kuka yi, ka bayi 100,000, ya dawo ma da 110,000, amma kuma kun saka wani kaya na runto a tsakani, shine kawai abin da kuka yi. To wannan baya halatta. Idan kuna so shari'a ta fahimce ku, to sai ka sayar mai da kayan da ƙasa da abin da ka saya a wajensa. Ya nuna tabbas ba riba za ku yi ba. Ka saya 100,000, kafin lokaci ya yi sai ka zo ka ce masa to kai yanzu kana so ya sayi kayan, saura sati ɗaya wa'adin da kuka yi ya cika, ce to kai wannan kayan da na saya turmi 10 na saya wajen ka ko? Eh, to ka saye su. To nawa? Eh, ka saye su. To na saya 100,000, to amma yanzu kai kawo 90. Kaga ya tabbata ba me ake ba, ba me ake so a yi ba, ba riba za a ci ba. To wannan babu laifi. Ko na saya 100,000, amma ni yanzu nemo 80,000 ka bani. Dama abin da shari'a ba ta so, kar ya zama wannan wata hanya ce ta me, ta riba, a fake da buƙatar da mutum yake ciki ko matsuwar da yake ciki, a fake da wani kaya a ce an yi cinikin kayan don a samu damar da za a ci riba. Shi yanzu an san dama buƙatarsa kuɗi ne 100,000, kai kuma kana jin ba za ka iya bashi rancen 100,000 ya dawo ma da shi ƙarshen wata ba, sai kuka fake da wani kaya cewa yanzu ka sai kaya kaza a wajensa, kuma daga baya ka sayar mai da kayan. To wannan haramun ne, baya halatta. To yanzu abin tambaya, da za a yi wannan sigar amma a ransu sun bi yadda shari'ar take so, amma a ransu wayan suke so su yi wa shari'a, ina hukuncinsa? Kuna fahimta? Ina hukuncinsa? Ai kun ga shari'a ta ce ga wanda bata yadda da shi ba, ga kuma wanda ta yadda da shi. Kun gane ai? Misali a ce ga kayan, ga wannan shine kayan, an sa shi a tsakiya. Ka zo ka ce to kai ka sayi wannan, za a karɓa ƙarshen wata. Shikenan an yi ciniki, ka saye shi, ka ba da 100,000, sai ƙarshen wata. Sai ka dawo bayan kwana 2, sai ka ce to yanzu a sai kayan, ga kuma kayan yana nan, ya ɗauko ya baka, sai ka sayar masa cewa to yanzu ka sayar masa, kun gane ai, 110,000, kai ka saya 100,000, sai ƙarshen wata yanzu sai ya zo bayan sati ɗaya ga kayan, sai ya baka kayan, ba ya dawo hannunka ba, sai ka ce mai to sayi. Sai ya ce to ya saya 110,000, sai ya ɗau 110,000 ya baka.
Wannan surar a shari'a ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Kun gane? Amma dama ku a ranku, wato kai dama da ka zo ba kayan kake nufi ba. Kun fahimta? Kai dama kuɗin kake nufi, ko kun sa kayan ne a tsakiya, sai kuka yi wannan abin da kuka yi. Ai kaga wancan an ce bai halatta ba saboda kuɗi aka juya ba kaya, to yanzu kuma ga kayan. Kun gane dai? To wannan kuma shi ne za mu zo mu same shi a babin gaba. Kun gane? Shi ma da karatunsa, kuma a baya ma mun yi karatu makamancinsa. Shi kuma za mu zo mu samu bai'atani fi bai'a. To yana da babinsa da Imam Malik ya ware masa. Ma'ana dai duk wata hanya da za a yi wa shari'a wayo fa haramun ne. Wato ita shari'a ta riga ta kukulle wa'annan kofofin, sai dai a yi abu na fi sabilillahi. Na.